Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Wannan janaza da aka yi na malam, wallahi in a ce malam mai kuɗi ne, turran da ya fara da'awa, a ce ba da'awa yake yi ba, kuɗi yake raba wa mutane, wallahi jama'a ba su taru akan gawansa haka. Wallahi ko kuɗi yake raba wa mutane dare da rana, wallahi ba za a haɗu akan gawansa ba. Malam wadda bayi son malam ya ga bakin ciki, ya ga abun takaici. Wadda baya son sa bai ji daɗi ba.
Wannan kaɗan kenan daga cikin zafafan kalamai da kuma dai zazzafar wasiƙar shahararren fitaccen malamin addinin Musuluncin nan, wato da ya Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum, wanda yake zaune a jihar nan ta Bauchi. Yayin da ta ba masu saurare da kun biya masa na hankali har ƙarshen wannan bidiyo namu dai, za ku ga yadda wato dai Malam Sheikh Ahmad Yusuf Guruntum yake tura saƙo ga 'yan Izala da ma kuma dai 'yan Tijjaniya, duka dai akan rasuwar Sheikh Dr. wato dai duka akan mutuwar Sheikh Dr. wato dai Idris Dutsen Tanshi. Masu saurare, yanzu da suku gyara zama domin mu san muku wannan bidiyo har ƙarshe, domin masu saurare ku ci irin abin da Sheikh Ahmad Yusuf Guruntum yake bayyanawa, tare kuma da miƙa tashi wato dai ta'aziyyar. Masu saurare, yanzu dai ga malam domin ku ji abin da ke bayyanawa kamar haka.
Wannan janaza da aka yi na malam, wallahi in a ce malam mai kuɗi ne, turran da ya fara da'awa, a ce ba da'awa yake yi ba, kuɗi yake raba wa mutane, wallahi jama'a ba su taru akan gawansa haka. Wallahi ko kuɗi yake raba wa mutane dare da rana, wallahi ba za a haɗu akan gawansa ba. Malam wadda bayi son malam ya ga bakin ciki, ya ga abun takaici. Wadda baya son sa bai ji daɗi ba, bai ji daɗi ba. Eh, jama'a mun fahimta? To ka tsaya ka yi hidima wa addininka, ka tsaya ka yi hidima wa addininka. Duka su Imamu Malik da ka gani, hidima suka tsaya suka yi wa addini. Irin su Abdurrahman bin Auf, mai kuɗi ne, hidima ya yi wa addini. Yau dukkan abin da suka yi hidiman sun riske shi. Saboda kai karka noke, kullum kawai ka zama namba a cikin al'umma. In an ce a yi kidaya, za a ƙirga da kai, amma me amfanin ka? Babu. Haka ne ko ba haka ba? Idan an ce a ƙirga mutanen anguwanku, har da kai a ciki, amma in aka shiga anguwan, kai ne kake tsinanawa a anguwan, babu. Kaga rayuwa ba ta yi albarka ba. Lokacin da musulunci ya fi tsanantuwar bukatuwa zuwa ga mazaje waɗanda suka yi aiki, sai suka yi aiki. Kasan shi hidima wa addini daraja-daraja ne, matsayi-matsayi. Akwai wadda zai yi aikin a lokaci kaza, to kai ko ka zo ka ninka aikinsa, ba za ka kamo darajar tashi ba, wataƙila saboda shi ya yi a lokacin da in ba namiji ba, ba wadda ya isa yi wannan aiki. Jama'a mun fahimta? Kamar sunna ce, kasan an yi lokacin da Ahlus sunna ko zama kake yi da shi, ita ma barazana ce. A dinga ganin ka kawai da wani Ahlus sunna, ita ma barazana ce. To yanzu akwai wadda don ya ganka Ahlus sunna akwai da iya da kai. To kaga wadda yayi wancan aikin ai ba ɗaya ba ne da wadda yayi aikin.
Alhamdulillahi, waɗannan su ne nan zafafan kalamai da kuma dai nasihohi daga bakin Sheikh ɗin Musulunci Sheikh Tijjani Yusuf Ahmad Guruntum, mazaunin jihar nan ta Bauchi, shahararren fitaccen malamin addinin Islama. Masu saurare, kun ji dai yadda yake mika ta'aziyyarsa tare kuma da ba da ɗan wasu kalar takaitaccen tarihin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Da irin yadda suke hidima ga addininsu, yayin da shi ma tabban masu da cikin wannan nashi bidiyo yake bayyana wa duniya cewa mutum duk abin da zai yi, to fa lalle ilalla ya tsaya ya yi wato dai hidima ga addininsa, domin tabbas hakan ne kaɗai zai kai mutum zuwa tudun mun tsira. Masu saurare, mu kanmu nan muna miƙa wato dai mata mu ta'aziyar ga wato dai iyalan marigayi Sheikh Idris Dutsen Tanshi. Allah ya kansa, Allah mai rahama, ya sa wato dai aljanna ce makoma, kuma idan tamu ta zo da samu cika kyau da imani, amin summa amin. Masu da dai kuma da karkanin muka ƙarshen shirin namu na yanzu, sai mu tara a cikin shirin namu na anjima dai. Mota lafiya da samu dace, amin summa amin. Naku har kullum, Malika Hausa TV, tashar ku ta al'umma. Mota lafiya.